Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa zazzafin rikici ya kunno kai tsakanin jiragen tsaron tekun China da Japan a kusa da tsibirin Diaoyu da kuma Senkaku. Sannan za ku ji cewa Rasha ta yi iƙirarin ƙwace wani babban birni a Ukraine mai suna Pokrovsk. Haka kuma za ku ji cewa Rasha ta yi barazanar blocking ɗin WhatsApp gaba ɗaya a ƙasarta. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A yau aka samu zazzafin rikici tsakanin Coast Guard na China da na Japan a gabar tekun East China Sea a yankin tsibirin Diaoyu, wanda Japan ke kiransa Senkaku, wurin da ƙasashe biyun shekaru da dama kowace ke ikirarin mallakarsa. Hukumar tsaron tekun China ta ce wani keken kamun kifi na Japan ya shiga cikin yankin ruwanta ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin hukumar Liu Dujun ya ce sun yi wa jirgin gargaɗi da yake kuma suka ɗauki matakin doka domin kare hurumin China, tare da umartar Japan ta dakatar da duk wani abu da zai iya tada fitina tsakanin ƙasashen biyu. A nata ɓangaren, Japan Coast Guard ta ce ita ce take kare jiragen masuntan Japan daga jiragen China guda biyu da suka kusanci wurin a cikin ruwan Japan. A cewar sun umarci jiragen China da su bar yankin, lamarin da suka ce daga bisani ya koma fada. Wannan saɓani ya biyo bayan tsamin diplomasiya da ya fara tsakanin ƙasashen biyu tun lokacin da Firaministan Japan Sanae Takaichi ta yi wata magana wacce China ta ɗauki maganar a matsayin barazana, inda ta ce Japan na iya ɗaukan matakin soja idan China ta kai hari Taiwan. China na ganin Taiwan wani ɓangare na ƙasarta, inda har yanzu bata cire yiwuwar amfani da ƙarfin soja ta dawo da ita ba. Tsibirin da Japan ke kiran shi Senkaku, China kuma take kiran shi Diaoyu, ba mazauna a tsibirin, amma yana da muhimmanci saboda albarkatun da ke kewaye da shi. China da Japan sun yi yarjejeniya a 2008 kan za su riƙa amfani da albarkatun yankin tare, amma hakan ya gagara sakamakon yadda tsibirin ke haifar da yawan faɗace-faɗace a tsakaninsu. Sabon hargitsin ya ƙara nuna yadda yankin East China Sea ke zama ɗaya daga cikin wurare da yake jawo rikice-rikice sosai tsakanin Japan da China. Kuma wannan tsamin dangantaka na tsakanin manyan ƙasashen guda biyu zai iya rikidewa ya zama rikicin soja. Ƙasashen biyu sun ce za su ci gaba da kare ikon mallakar su na tsibirin, kuma babu alamun sassauci daga kowannensu a halin yanzu. Yanzu kuma bari mu duba rahoton da Rasha ta yi iƙirarin ƙwace wani babban birni a Ukraine, inda a jiya Litinin sojojinta sun karɓe iko da birnin Pokrovsk da ke gabashin Ukraine, wuri mai matuƙar muhimmanci a yankin Donetsk, inda masana ke cewa idan har wannan ikirarin gaskiya ne, hakan zai iya kasancewa babbar nasara ga Moscow bayan watanni da dama suna ƙoƙarin shiga tsakiyar birnin. Sai dai Ukraine ta ce wannan magana ta Rasha rubutu ne kawai da hayaniya domin nuna ƙarfi a lokacin da ake ƙoƙarin cimma tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Wannan ikirari na Rasha ya zo ne awanni kaɗan bayan manyan jami'ai daga Amurka da kuma Ukraine sun gana a Florida domin tattauna hanyoyin kawo ƙarshen rikicin. Sannan kuma kafin zuwan Steve Witkoff, wakili na musamman ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda zai gana da Putin a Moscow a gobe. Hedkwatar sojojin Ukraine ta bayyana cewa sojojin ƙasar sun dakatar da hare-hare da dama da Rasha ta kaddamar a yankin Pokrovsk a daren jiya Litinin da kuma safiyar yau Talata. Wannan na nuna har yanzu Rasha bata gama samun cikakken iko ga birnin ba. Shugaban cibiyar kare al'umma daga yaɗa ƙarya a Ukraine ya zargi Rasha da yawan surutu da kuma yaɗa ƙarya a fagen daga domin hakan ya zama abu mai tasiri ga tattaunawar diflomasiyya. Kafin wannan sanarwar, Putin ya yi wata ziyara da ba kasafai yake yin irin waɗannan ziyara a fagen yaƙi ba, inda babban hafsin sojan Rasha Valery Gerasimov ya shaida masa cewa an riga an karɓi Pokrovsk. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya ce ba a bayyana wannan nasara da wuri bane saboda wani dalili da ba za su bayyana ba a yanzu. Kremlin ta yada wani sabon bidiyo inda sojojin Rasha ke ɗaga tutarsu a tsakiyar birnin Pokrovsk, yankin da tun da farko Rasha ce ke riƙe da shi. Sai dai yanzu sojojin nata suna ƙoƙarin zurfafa cikin unguwanni daga kudu zuwa arewa. Ƙungiyar sa ido ta Ukraine mai suna Deep State ta ce sojojin Rasha suna bazuwa a wurare daban-daban cikin garin, amma sojojin Ukraine suna ci gaba da amfani da jiragen drone wajen kai hare-hare da hana Rasha samun cikakken iko. Pokrovsk yana da muhimmanci saboda hanyoyin mota da layukan dogo da suke hada shi da sauran wurare a ƙasar. Amma hare-haren da Rasha ke kaiwa ya yi sanadiyyar lalata manyan hanyoyin jirgin dogon. Hakan ya tilasta wa Ukraine nemo hanyoyin samar da kayan yaƙi wanda za su rage muhimmancin birnin ga Kiev. A lokacin ziyararsa, Putin ya yaba wa kwamandoji da sojoji Saboda abin da ya kira ayyuka masu nasara. Ya ce mamaye Pokrovsk zai ba Rasha damar ci gaba da nutsuwa wajen cimma dukkan wasu manufofi da ta sa a gaba a wannan yaƙi. Yanzu kuma bari mu duba rahoton barazanar Rasha na haramta yin WhatsApp gaba ɗaya a ƙasar. Gwamnatin Rasha ta ce tana nazarin haramta WhatsApp gaba ɗaya a ƙasarta domin tana zargin shahararriyar manhajar sakonnin da kasa hana laifuka da kuma rashin bin dokokin ƙasar, abin da ya jawo cece kuce a sassan duniya. Kamfanin Amurka wanda ya mallaki WhatsApp, wato Meta, ya ce abin da Rasha ke yi ba wai batun tsaron jama'a ba ne, sai dai yunkuri ne na takaita 'yancin mutane wajen sadarwa. Meta ta zargi Moscow da ƙoƙarin hana manhajar saboda ta ƙi bin umarnin gwamnati na ba da sirrin masu amfani da manhajar. Rasha ta riga ta yi blocking ɗin kiran WhatsApp tun a watan August, abinda ta kira ƙara tsaurara matakai kan kafafen sada zumunta wanda suke hannun ƙasashen yamma. Masu kare haƙƙin bil'adama na ganin cewa gwamnatin Putin na ƙara riƙe ikon intanet domin murƙushe adawa. Hukumar kula da sadarwa ta Rasha, Roskomnadzor, ta ce an kafa wa WhatsApp sharaɗi: idan har manhajar bata bi dokokin Rasha ba, za ta toshe ta a ƙasar gaba ɗaya. Sannan hukumar ta shawarci 'yan ƙasar da su koma yin amfani da manhajojin cikin gida. Rasha na buƙatar WhatsApp da Telegram su ba da cikakken bayanan masu amfani da su idan jami'an tsaro suka nema, musamman wajen binciken zamba da abubuwan da gwamnati ta kira ta'addanci. WhatsApp na amfani da end-to-end encryption, wanda hakan shine ke kare sirrin sakonnin al'umma, amma gwamnati na ganin shi a matsayin matsala. Moscow tana ƙarfafa mutane su koma amfani da manhajar Max, wata manhajar saƙonni ta cikin gida wanda ba ta da encryption, wacce aka tilasta ta zama tana cikin dukkan sabbin wayoyi da kwamfutar hannu da ke sadarwa. Wannan mataki ya kai ga tsoron cewa gwamnati na so ta sanya ido kan tattaunawar jama'a gaba ɗaya. Sai dai ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam na ci gaba da yi wa mutane gargaɗi cewa waɗannan matakai na iya zama kayan aiki na sa ido kan sirrin al'umma, bin diddigin masu sukar Putin da kuma murƙushe masu adawa da yaƙin Ukraine. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.